Jama'a masu kallon wannan channel nawa, ina muku barka da wannan lokaci. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani investment platform wanda mun jima muna amfani da shi, akalla ya ɗauki ya kai shekara 1 da wani abu muna amfani da shi kuma muna samun alheri a cikinsa. Ban gabatar muku da shi a nan YouTube ba, amma na gabatar da shi a cikin group ɗina, wasu da yawa suna amfani da shi. Duba da yanayi na samun kuɗi online yadda ya tsaya, to a yanzu in ke tsammanin ba wani abu da za ka yi ka samu kuɗi da ya wuce wannan. Amma kamar yadda kuka ji na faɗa, investment ne. Za ka saka kuɗi ne ka je ka yi trading a cikinsa, sannan ka samu riba ka iya cirewa. Wanda in kun biyo ni a cikin bidiyon nan, zan nuna muku yadda za ku yi hakan tun daga farko har zuwa ƙarshe. To da farko dai ku duba description, za ku ga na ajiye muku link wanda za ku taɓa ya kawo ku nan domin ku yi rijista. Kuna shigowa rijistan kamar da yadda ake yi na sauran any website ne, kawai za ka saka Gmail naka, daga nan zai buƙaci ka sa mishi su OTP, su wani password, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Da zaran ka gama rijista, zai shigo da kai peji ne kamar haka.
Bayan ka gama rijista, abu na farko da za ka yi shine za ka zo wajen da aka ce baka asset. To za ka taɓa wajen, daga nan sai ka taɓa wajen da aka ce maka recharge. To za ka iya yin recharging ta hanya ƙwaya biyu. Za ka iya yi da cryptocurrency, wato ta hanyar USDT ko kuma da TRX. Sannan za ka iya amfani da fiat currency, wato na kuɗin ƙasanka kenan. Kamar yanzu kai ɗan Najeriya ne, za ka iya amfani da NGN. Za ka iya yin deposit ɗin da bankinka na Najeriya. Minimum ko shine ana fara daga kan ₦3,000 ne. To in ka yi depositing shine zai baka dama yanda za ka je ka yi trading ɗin har ma ka ci riba. To misali za ka saka amount ɗin naka a nan. In ya kai ₦3,000 ne, za ka saka ta kamar haka. To daga nan za ka danna ka je ka yi recharging ɗinka. In kuma za ka yi amfani da cryptocurrency ne, za ka zaɓi USDT. Sannan shi ma minimum ɗin shi $5 ne. To za ka danna kamar haka da kuke gani, sai ka yi next. To daga nan zai baka deposit address da dai makamantansu, ga information ɗin nan za ka karanta. Wanda in ka yi deposit ɗin, in ka dawo za ka ga ya shiga maka kamar hakan nan. To kamar yadda kuke gani, ni already gashi nan nawa har ya hau kai. To za ka iya yin deposit ɗin ta hanyar amfani da kuɗin ƙasanka ko kuma kai amfani da USDT kamar yadda na yi. To yanzu wannan account ɗin na gwada muku recharging ne domin ku ga yadda ake yi, sannan kuma zan yi withdraw ɗin shi, shi ma ku ga yadda ake yi withdraw ɗin. Daga nan kuma in shiga asalin normal account ɗina na nuna muku yadda ake trading ɗin. To already za ka iya withdraw ɗin ta hanya biyu, digital asset da kuma currency normal na ƙasanka. To yanzu misali ba ni amfani da kaman kuɗin Najeriya, za ka shigo za ka saka amount da za ka yi withdraw. Gashi nan suna da rating dala ɗaya a matsayin ₦454,000. To yanzu kun ga kamar ina da 29,000 hakan nan. To gashi nan na saka 29,000. To shikenan, ga nan transaction fee da za su ɗauka na dala ɗaya. To za su tura ma 27,550. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To sai ka zo ka ƙasan nan sai ka saka bankinka. To gashi nan kamar yadda kuke gani, already ya saka withdraw under review. To yanzu ba mu bashi haka kafin na gama nuna muku yadda ake trade ɗin a original account ɗina, maybe zai iya shiga domin yana ɗaukan ya kai awa 1 wani sa'in. To yanzu ba mu tafi kai tsaye zuwa cikin original account ɗina. To wannan shine ainihin account ɗina wanda akan shi ina da dala ya kai 305, wanda zan shigo cikin calculator sai kuma na saka adadin dalar da nke da shi kamar yadda in muku bayani. To zan zo in danna calculate haka. To kun ga zan fara da 0.73 na farko na kenan. To yanzu don haka bari na je na duba shi ainihin group na ga wane signal za su bayar. To gashi nan yanzu haka za a ba da signal mai 1 minute, wanda gashi nan zai kasance 2025 11 29 03 17. ID ɗin nan za ku ke dubawa 0317. To ban je in saka mu gani. Zan shiga BTC, zan shiga 1 minute, zan shiga 0.73, trade ɗina na farko kenan, wanda zan yi sauri in danna trade. Misali gashi nan kamar haka. Sorry, lokaci ma ya riga ya wuce ban danna ba, sai dai na jira na gaba. To yanzu ba na je na ga wanne za su bayar na gaba. Gashi nan na gaba shine Mai 18 ƙarshen ID ɗinsa, kuma sun ce a zaɓi odd quantity times 2.5. To already ban zaɓi odd. To daga nan times 2 kuma na wannan abin zan saka shi a 0.73 kamar yadda calculator ta bani. To daga nan sai in danna trade. Gashi nan kamar yadda kuke gani already. To na shiga, an tafi da ni, wannan za a yi. To ba mu gani. In na yi winning, kamar yadda in gaya muku, zan ƙara amfani da calculating da calculator ta ba. In za ka yi amfani da signal ɗinsu kenan. In kuma za ka yi da naka na kanka ne, to already za ka iya duk abin da za ka yi. A gaskiya ana samun kuɗi a cikin wannan abun, sannan kuma za ka iya rasawa kamar yadda kuka sani trade ne. To already gashi dai yanzu mun buga wannan mun gama, wanda nake tsammanin kamar gashi nan ma mun yi winning ne. To dai yanzu ba mu shiga cikin ainihin order ɗin mu duba mu gani. Already gashi nan na yi winning, na ci plus one, gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu still ba na je na ƙara duba calculator na me ta bani, tunda da calculator zan ke amfani. In kana so ka yi amfani da signal nasu kenan. To shi ma still yanzu zan iya shiga da 2.19 in dalan ka yana da yawa kenan kamar nawa. Yanzu gashi nan next shine mai 20 a ƙarshen ID ɗin nan, kamar yadda in muku ID da za ku kibawa da shi ake gane signal ɗin. To yanzu gashi nan mai 20 ɗin nan zan yi amfani da small, sannan sun yi recommended ɗin mutum ya sa quantity 1 times 1. To already ba na zaɓi small, sannan kuma 1 minute. Gashi nan zan danna trade kamar yadda kuke gani. To dai haka za ka yi ta maimaitawa har ya baka iya adadin abin da kake so, sai ka je ka yi withdraw kamar yadda mun faɗa muku. To ta wannan dai hanyoyin ake samun kuɗi a cikinsa, wanda a bidiyo na gaba insha Allahu zan nuna muku na prediction color da dai makamantansu da abubuwa da yawa a ciki. To wannan ma dai gashi mun gama mun ci wannan order. To yanzu hanya ta gaba da ake samun kuɗi a cikin wannan shine za ka iya zuwa ka yi inviting ɗin mutane. Wanda in ka shigo wajen inviting, ga nan link ɗinka, za ka iya zuwa ka kwafa domin ka tura mutane kake samun commission. To wannan bidiyon kenan. In kun ji daɗin sa ku danna subscribing, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa domin da zarar na ɗora wani bidiyon a sanar da ku.